Oh, Hanifa, kin tashi daga bacci?
Yes, Mom.
Ga ruwa na kawo miki ki sha.
Menene wannan?
Ruwa ne na ce tunda ki tashi bari kawo miki ruwa ki sha.
Ba kwa da irin something pure ruwa ɗin nan like gora water?
To, Hanifa, ki yi haƙuri.
Mom.
Yanayin rayuwar namu da kin sani.
Mom! Hanifa kuma mom. Haba mom. No, mom. Hanif. Hanif.
Da Allah ki daina ce mun mom ɗin nan. Sunayen ku nan na 'yan birni, ƙarshe ma zagin mutum ake.
Kawai ni yanzu shikenan, kawai sai in koma school, kawai sai in zo ina ganin ki ko kina kira na ina inna na ko inna ta, haba. Ai gayu sai su raina ni. Ni fa wannan ruwan.
Hanifa? Yanzu a matsayina na mahaifiyarki har in ɗauko miki ruwa in kawo miki ki zo ki ba za ki sha ba, kina wurgi da shi a gaban ido na, Hanifa?
Ni kawai in ba za a bani ruwan roba ko ruwan leda ba a ƙyale ni, ba zan sha ɗin.
To, caɓɗe. Allah ya shirye ki.
Ni fa ba fi son fa zuwa ma fa garin nan nake ba, saboda kawai ke irin old model ɗin nan ce, kawai irin biki waye ɗin nan. Ni ba shi yasa fa lokacin fa da kika zo school ɗin mu fa nace da gayu fa ke fa mai aikin gidanmu ce, eh, kawai nace wanki kike mana. Yaushe mutum zai shiga taro da ke?
Caɓɗe. To, haka kika zama.
Kai Hanifa.
Dad!
Eh, ina alfahari da ke Hanifa. Wallahi. A shirye nake daren duka a garin nan waye zai a nan garin dai kaf ban ga mijinki ba. Sai dai ko Abuja ko Port Harcourt ko India, in Allah ya sa sun yi nasara. Me kenan?
In an ce dad da turanci yana nufin babana kenan.
A hawa.
Eh?
Allah sarki. Ai Hanifa, ina na shirya. Ni dai abin da nake so da ke, da kin fara aiki. Kin ga mutanen garin nan kake ɗauki kowa aiki. Eh, kar ki ɗauki kowa aiki, duk wanda ya zo in dai ɗan garin nan ne kore shi.
In na ɗauke su aiki kenan ma ni ba jinin ka ba ce.
Kwarai kuwa ina
Ai da ina ringa gana talakawan garin nan azaba.
Wayyo Allah, wayyo Allah.
Ai kamar kun ba kaman gatan ta, ai ni ba wani hali da na bari a wajen ka.
A duniya baka haihu ba. Ɗanka bai boko ba.
Ai
akwai. Alaikum assalam.
Ina gajiya. Ya su mamanku?
Dama mun ji dawowa Hanifa ne, shine muka ce. Ne muka ce bari mu zo mu gaishe ta.
Ko ku gaisa.
A kai kai ku tsaya. Lafiya lau. Lafiya. Shi ɗan boko baya son damu. Ko a ofis ko a gida, in dai ya da ya shiga baya son damu. Akwai da kuɗi wuce ku to mutane karab karab za ku zo gudu.
Mai gida. Amma kar ka manta, waɗannan yaran tare suka tashi da Hanifa sun suna ƙanana. Yanzu dan Hanifa ta je birni ta yi boko shine zaka raba ta da su?
Ƙwarai kuwa.
A wallahi baka kyauta ba.
To shi kenan. Tashi kai.
Oh, kind of this nonsense.
Hanifa, ke da wa na ga kin fita lafiya amma yanzu kin shigo ranki a ɓace.
Mom, why mom? Why? Kawai wasu ƙazaman garin nan, wasu kucakai, sai wani wari suke, suna wani tashi tashi, ko kowa ya je ɗebo kwandon share shi, wasu sai su zo su wani kifa mun wani wani suke so. Why?
Don ba su so ki ba, me za su miki?
Ni fa in miki ta babban mahaukaci. Ni fa duk ƙauyen nan fa wallahi mai goge takalmi na ma ban gan shi ba, bare wani magana.
Ke, kar ki kawo mutane rashin kunya. Ina ga a garin nan da aka haifi ubanki. Ke yanzu kin je kin yi karatu yake zo ki ce ke ba wanda ya isa ki mai kallon mutunci a garin nan?
Kawai dama ni kawai ni da dad ɗina mun riga mun gano ki ne. Eh, kawai let my dad come back. Wallahi. Teach you lesson.
To Allah ya shirye ki.
No, ma haka za ki ce ai mu mun daɗe da gano ki, kawai kina jin haushi ke ba a saki a boko ba. Dad ɗina ya ɗauke ni ya kai ni na yi karatu.
Kawai ba wani turanci kike ji ba. Father, mother, English.
Yanzu ni ce 'yar iska?
Kaji. Ke ba turanci kike ji ba, ki ce dole allan baran ke sai kin kwaikwaye ni. Ha kawai kina so ki sa duniya ta kalle ni a baibai a ce ina zagin mahaifiyata ne. Ni a yaushe kika ji na zage ki? Kawai